Littafin Kyautar Budurci kashi na uku. Zainab ta ce, "Ya Khalid, ya Khalid." Ya ce, "Ya dai Zainab?" Ta ce, "Ai na ji wani baƙon al'amari ne yadda ban zata ba." Ya Khalid ya ce, Zainab kenan, ke ma kin san ai abin da zai faru kenan. Shi saka ce kalle mu a nan mun kasance mu biyu, saboda duk wani abun da zai faru to zai zo mana da sauƙi ba tare da kowa ya fahimci abin da yake faruwa a tsakaninmu ba. Dama ai shi wannan wajen ɗin sirri ne ga mutane, saboda kin ga yanzu duk abin da muke so mu yi, za mu yi shi a nan ba tare da kowa ya fahimci abin da yake faruwa ba. Sannan wani kan ma ko da ace ya zo wucewa, idan ya ji ma muna abin da muke yi, zai ɗauka cewa mata da miji ne. Zainab ta ce, "Gaskiya ya Khalid, kana da hikima sosai, kana da dabara." Murmushi ya yi na yaƙi ya ce, "Ai ke kan ki bari kawai." Amma abin da yake ransa shine, shi damuwarsa shine ya bubbuga mata wutsiyansa, wato sandan girmansa yadda ya kamata kafin nan daga bisani, saboda yana da uzuri, akwai inda yake so ya je, yana so ya je fati nema an jima kaɗan. Haka ya Khalid ya ci gaba da faman ƙoƙarin shiga Zainab, sai da ya yi ƙoƙari sosai daga bisani ya samu daman shiganta, amma da kan bai shige ta ba saboda ya kasa shigan nata. Ya kuma ya rasa cewa daga ita ne ko a'a wurin ne bai buɗe yadda zai shiga ba. Wurin ya ɗan buɗe kaɗan, amma kuma da yake ba ko da yaushe ake yi ba, shi ya sa ya bashi wahalan shiga yanzu. Amma dai ba laifi, yanzu ya shiga yadda yake so. Da ya soka mata sandan girmansa a ƙasanta yadda yake so, yana soka mata tana buɗe baki, yana soka mata tana buɗe baki. Sai da ya soka mata sosai ya shiga. Abin da Zainab kenan take ta faman faɗa, shi kuma ya Khalid daɗi ne ya kashe shi. Ai da ya zura mata mannewa ya yi, ya kasa yin gwatso ma saboda yadda ya ji wani daɗi a kan ɗan kaciyan sannan. Daɗi ya ji sosai ya ce, "Kai Zainab, kai Zainab, irin wannan daɗi." Ta ce, "Ya Khalid, ya Khalid, ban san haka namiji yake ba. Ya Khalid, ya Khalid, ba zan daina faɗan kalmar nan ba. Ya Khalid, ban san haka ɗa namiji yake da daɗi ba. Gaskiya ya Khalid, iyayena sun cuce ni, sun cuce ni." Ya ce, "Ki daina faɗan haka. Iyayenki fa iyayena ne, ke kin shina. Amma me yasa kike faɗan haka? Don Allah ki bari, saboda iyayenmu ya kamata mu girma su, mu girma su, don mu girma su mana ya Khalid. Amma kuma meye ne, tunda muna da buƙatan aure, me yasa ba za su mana ba? Sai su bar mu cewa wai sai mun yi boko. Kar ka manta fa, daddy na ya san cewa ina da buƙatan aure. Kai ma daddyn ka ya san cewa kana da buƙatan aure. Kuma Allah ya hore musu dukiya. To me yasa ba za su yi mana auren ba? In ya so mu ci gaba da karatunmu. Me a ciki? Don Allah, gaskiya ni wallahi tallahi abun da suka yi mana nan ba su kyauta mana ba. Amma babu komai, tunda haka suka zaɓa, mu kan haka za mu ci gaba da more junanmu kafin lokacin aurenmu ya zo. Ko ba haka ba ya Khalid?" Ya Khalid ya amsa mata ya ce, "Ƙwarai kuwa a zahiri." Amma a baɗini ya ce, "Na aure ki bayan kullum ko da yaushe ina soka miki wutsiyata kuma ki ce na aure ki?" Ɗan shirun da ya yi ne yana ta faman yi mata gwatso a hankali hankali. Ta ce, "Ya Khalid, ya dai, me yake faruwa?" Ya ce, "A'a, babu komai, kawai dai ina tuna wani abu ne." Ta ce, "Kamar me kenan?" Ya ce, "A'a, ba komai ba ne fa, kawai ina tuna meeting da muka yi shekaran jiya na auren wani abokinmu. Bai ƙara samuwa fa, amma na gaya miki ya yi aure kuma ma mata biyu ya aura. Amma ga mu nan sai tarin shekaru mun kasa yin auren ɗin." Zainab ta ce, "Ya Khalid kenan, ai kai namiji ne, idan ka ce kana son aure za a yi maka, amma mu mata sai a dinga mana wani hanya hanya, ana mana wani hanya hanya. Yanzu kar ka manta fa, yaran daddy mata nawa ne? Mu fa ina ga fa at least mun kai mu shida. Amma daddy ya kasa fahimtar menene damuwar mu. Gwara gwara ma autanmu, ita bata kai aure ba da kuma mai bi mata.
Amma mu huɗun nan kan ai kowacce tana so ta zauna a gidan mijinta, saboda wallahi ya Kale, mu huɗun nan babu wanda ba ta buƙatar wutsiya. Amma ka duba fa yadda Abba ya yi.
Zainab ta ce, "Ya Kale, kawai ni dai yanzu abin da nake da buƙata shine ka yi min duk abin da nake da buƙata, saboda hakan ne zai cire min kewan ɗa namiji a cikin zuciyata. Sannan kuma kaga ko da yaushe idan ina da buƙatar namiji, kaga ya kalla kai zan kira, saboda kaga kai ne muka fahimci juna da kai, muka fahimci matsalar mu. Kaga matsala ta irin taka ce. Saboda haka don Allah ya Kale, ka yi min abin da nake buƙata." Ya ce, "Kar ki damu Zainab, ai ke ƙanwata ce, kar ki manta fa mahaifina fa yayan mahaifinki ne, ko ba haka ba? Oh sorry, mahaifina fa ƙanin mahaifinki ne. To kin ga me a ciki?" Haka ta ce, "Haka ne kan. To kin ga ke ƙanwata ce, duk abin da zan yi miki zan yi miki ne saboda ke ƙanwata ce, kin ji ko?" Ta ce, "To na gode sosai ɗan iska." Da kamata dai saboda kanka. Haka ya ci gaba da faman yi mata wani abubuwan da ita ba ta yi tsammani ba. Daga bisani ya soma ƙoƙarin shiganta. Wutsiyansa ya soma zura mata ta ƙasanta. Ɗan dabinon ta nan sai wani moi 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 yake yi. Ha ah ah ya Kale, ya Kale, ah ah. Wani gwatso yake mata dalla dalla, tusan manya, wani gab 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 gab. Ah ah. Ai daga bisani kawai ya ci gaba da mata gwatso kawai sauri sauri kawai pa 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 pa. Ya Kale, ya Kale, ya Kale, ah ah, ya Kale, ya Kale, ah ya Kale, ah, ya Kale. Sai da ya mai isarsa. Daga bisani ya ɗaga ta ya gyara mata kwanciyanta, ya ce, "To ɗan gyara min style ko?" Ta ce, "To ya Kale, to ya Kale, ha ya Kale." Haka ta masa wani salo yadda zai ƙara zura mata wutsiyansa yadda ya kamata. Ƙara zura mata ya yi sosai matuƙa, ya shige ta yadda ya kamata. Gaskiya yarinyar nan Zainab tana da daɗi sosai, daɗi iya daɗi. Ita ma a ranta ba abin da take faɗa illa, "Ya Kale, wannan wutsiyan naka ya Kale, sannan girman kan nan aini ko da yaushe dan so a ce na same shi." Wani ci ya Kale ya mama Zainab, wato yarinyar nan gaskiya ta ciwu sosai matuƙa, dan gaba ɗaya har ta fara shiɗewa, har ta fara fita a hayyacinta saboda yadda ta karɓi saƙonni. Gaskiya ta karɓi wutsiya sosai yadda ya kamata, gaskiya matuƙa gaya. Ha ha, ya Kale, ya Kale, ya ce haba Zainab, ke dan ɗaga ki amma har yanzu kina shishiɗa irin kamar ina saka miki sandan girma na ne. Ta ce, "Ya Kale, kai dai ka bari, ai ya Kale ni na san me na ji, ai in ana sallah ba a magana." Ya ce, "To shikenan, yanzu me ya rage? Yanzu kan damu wuce ko?" Ta ce, "Ya Kale, ai ni tukunna ai ya Kale mu kai zuwa yamma mana." Har zuwa yamma kuma? Ta ce, "Ƙwarai ko ya Kale, saboda kai ma ka san ai ba wai na gaji da kai ba ne, kawai dai ina so na huta ne saboda ka san na gaji gaba ɗaya, ka gajiyar da ni." Ya Kale ya ce, To shikenan, ba wani abu. To yanzu mu je mana mu yi wanka, sai mu sa a kawo mana abinci mu ci mu kwanta, sai mu huta ko?" Hakan ko aka yi. Ya ɗauki waya, ya ɗauke ta caɓat, babu inda ya dire ta sai cikin toilet. Ya sakar ma kansu shaya suka yi wankan su ɗan ubansu mai ji da lafiya. Daga bisani a ban gidan ma bayan sun gama wankan su ya ce, "Kin san me Zainab, ya kamata fa na ɗan ƙara kaɗan kafin mu fito a wankan nan." Ta ce, "Ya Kale, ni wallahi na gaji." Ya ce, "Haba Zainab ɗina, haba Zainab ɗina, kaman ba ke ba, kar ki manta ba kin min alƙawarin kanki, kin ce min kin bani kanki a koda yaushe idan ina da buƙatan ki dan iya samun ki, ko kin manta da alƙawarin da kika yi min ne?" Ta ce, "Ya Kale, haka ne, ban manta da alƙawarin da na yi maka ba, amma." Ya ce, "Amma me?" Shiru don Allah.
Jawo ta yayi ya matse ta a jikinsa. Ya ɗauki wutsiyansa, bata ankara ba sai ji ta yi abu na faman shiganta. Zura mata yayi ta ƙasanta. Ya Kale, ya Kale. Bakinsu ya haɗe waje ɗaya, ya ci gaba da tsotson bakinta kamar yadda ya saba yi mata. Ya tsotsi bakinta sannan ya zura mata wutsiyansa yadda ya kamata. Gaskiya ta karɓi kaya matuƙa, ta karɓi saƙonni daga wajen yayan nata. Saboda yayan nata gaskiya ba kan wallasa ba, ya iya jima'i sosai. Ya iya salon sokawa mace wutsiya a ƙasanta yadda yake so. Gaskiya ta karɓi saƙonni matuƙa gaya. Daga bisani suka gama wankan su, ya ɗauko ta a cikin tawul ya kawo ta kan gado ya dire ta. Waya ya ɗauka ya ce, "Hello, a kawo mana abinci ɗaki mai namba." Ya gaya masu sunan namban ɗakin nasu, aka kawo masu abinci. Ya ce, "Yes, shigo mana."
Aka ajiye musu abinci aka juya. Ya ce, "Zainab, tashi ki ci abincin mana." Ta ce, "Wallahi ni na gaji ma wallahi, sai na huta kafin na ci." Ya ce, "A'a, ki tashi mu ci." Ta ce, "Wallahi sai dai in ka yarda za ka bani a baki, amma wallahi ni na gaji." Ya ce, "To shikenan, na ji." Haka ko aka yi. Ya Khalid yana zaune, ita kuma Zainab tana zaune a kan cinyarsa. Yana ɗaukan abinci yana ci, sannan kuma ita ma yana ba ta a baki. Babu inda idon Ya Khalid yake illa kan ƙirjinta da ya taso. Ƙirjinta ya cika sosai matuƙa yadda ya kamata. Shi ya zura wa ido. Daga bisani ya kasa haƙuri, ya zura hannunsa a cikin rigan nononta, yana ɗan matsa mata nononta, sannan kuma yana ba ta abinci a baki. Haka suke ta hiransu mai daɗin gaske. Allah sarki. Duka duka ni ma Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba mai suna Kyautar Budurci, domin mu ji yadda za ta kasance a wannan family ɗin. Kar ku manta fa, wannan yaran ɗin gefe biyu ne. Akwai gefen yaya, akwai gefen ƙani, saboda 'yan uwan juna ne, ahalinsu ɗaya, iyayensu ɗaya. Zan yi muku bayani duk yadda suke, waye iyayen wannan, waye iyayen wannan, amma tukunna sai a dai gaba kafin nan zan yi muku wannan bayanin ɗin. Na gode sosai sosai. Kar ku manta fa, akwai 'yan Spain, ko in ce akwai wanda suke karatu a Spain, akwai wanda suke karatu a Malaysia, amma duka dai a hankali hankali duka zan fayyace muku duk abin da ke tafiya. Na gode sosai, ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa group ɗina fa a buɗe yake ga mai buƙatar shiga sai ya yi magana ko ki yi magana domin a sa ki ko a sa ka a group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake. Ga namba na kamar haka, ga mai buƙata sai ya yi magana: 070 36 080 130. Na gode sosai sosai. Sannan kuma maganan maganin sanyi, muna da maganin sanyi mai kyau mai inganci. Ga mai buƙata
sai ya yi magana a bashi maganin sanyi, saboda shi sanyi yana da illa sosai a jikin ƴa mace da ma ɗa namiji, saboda da ki kalla gabanki ya bushe sosai, yana tsatsagewa kuma yana ƙuraje, sanyi ne. Da ki sai maganin sanyi guda biyu ko mijinki ya saya miki, ki sha ɗaya, shi ma ya sha ɗaya. Hakan ne zai ba ku daman samun sauƙi, ki zama gabanki ya daina bushewa, ya daina tsagewa, sannan kuma ya daina ƙuraje, ruwa zai zauna a gabanki. Mijinki ma sanyi zai warke a jikinsa. Da zarar ya zo shiganki zai ji ki da ruwanki cakwala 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 cakwala. Daga bisani kuma ya ji ya ɗau seti, kawai ya ji yana ha ha, wance, ha wance, wance ƴar albarka, wance ƴar albarka, ƴar arziki, kaza kaza. To kun yi gyara, kowanne yana jin daɗin junansa. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba.